Wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, wani bawan Allah ya ce a tambaya masa fassarar wani mafarki da ya yi.
Na'am.
Ya ce ya yi wani mafarkin kare ya kama masa hannu.
Na'am.
A cikin mafarkin dai ya ga misali ya shigo wani gida ne kawai sai ya ga kare a kwance, kare a kwance yana sai ya farka kamar yana baccin nan, kare sai ya farka yana masa haushi.
Kare ya cije shi Eh. Na'am.
To kafin ya ce me sai ya ga kare ya kama hannunsa na dama.
Wato dai yana tambayan fassarar mafarkin cizon kare kawai.
Cizon kare. Yawwa. Kenan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Sunana Muhammad Awal Abdullahi wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai fassarar mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ana maimaici ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Jama'a, ku ci gaba da kallon tashoshinmu tagwaye guda biyu, Fassarar Mafarki TV a YouTube da kuma Magani Media TV a YouTube, wanda a cikin wannan mukan sako magunguna kala-kala kamar yadda kuke gani ga su nan wannan su sabulun dafa'i da suratu Yasin, su sabulun dafa'i da falaki da nasi da ayatul kursi da sauran ayoyi da suka zo suke da bayani akan dafa'i. Sannan akwai sabulun jalabi wanda in ka yi amfani da shi, sabulu ne wanka kawai za ka yi, za ka ga kasuwarka za ta dawo, mutanen da suka daina yi ma waya a kasuwa shekara 2 3 duk sun dawo. Bashi da kake bi an ƙi biya shi ma za a zo a biya da izinin Allah.
Insha Allah.
Babu tsafi, ba shirka, ba sihiri a ciki, kawai ayoyin Alƙur'ani. Kitabu wa sunna na Alƙur'ani ne da hadisi kawai. Sannan kamar yadda nake ɗaga muku wannan, kamar yadda muke gani wannan na 5 liter har sihiri muke kiransa, maganin karya sihiri. Idan kana da sihiri a jikinka, in kana shan shi kai da kanka za ka ji cewa eh, a jikinka akwai alamun cewa lallai sihirin nan ya karye, sannan harkoki za su dawo.
Insha Allah.
Sannan in mace tana yin al'ada, in Allah ya yarda akwai maganin da za a bata za ta haihu. Na yadda ma mai rubutu da kai sai ta haihu tukun sannan ka ba da wani abu.
Alhamdulillah.
Sannan in mutum ya haukace, amma banda na ƙwaya, dan ba ma shiga ba mu san wannan ba, ba layin mu ba ne. Amma in dai ya haukace, jinnin nasibina ne suka haukata shi, a'a naƙusu ne, a'a jinnu gawasu ne, a'a ɗa'ir ne, a'a kadimul baiti ne, a'a amir ne, kowane nau'in aljani dai. To in aka yi amfani da wannan abun, in dai ya kasance haukan nashi na iska ne, shi ma wannan ana samun waraka. Alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Duk gwadaddu ne a wajen mu, kuma wanda suke kallon program namu suna kallon wannan sun san eh gaskiya ne, tunda wasu ma sun gwada. Kana tambayan fassarar mafarkin cizon kare. Cizon kare, sai mun fara magana ma akan kare ɗin, don kare nau'i guda biyu ne.
Na'am.
Nau'i guda biyu ne. Akwai kare wanda yake misali kawai ya zo ne yana bin ka a matsayin kamar an ƙudurta naka ne ko an baka shi, ba nema yake cutar da kai ba.
Na'am.
Wannan su Hujjatul Muhaqqiqina Abul Abbas a cikin Qawaid Tafasir Alam, su Shehu Abubakar bin Muhammad a cikin Jami'u Tafasir Alam nashi, kamar su shi Muhammad bin Sirina jagora a wannan tafiyar kenan.
Na'am.
Malamin Imam Maliku na wannan fannin a cikin littafin su Tafsir Alam, su Shehu Abdul Gani Annabulsi a cikin Ta'diru cewa suka yi kare wanda yake bin ka ba da niyyar ya cije ka ba, kamar naka ne. To wannan yadda Allah ake samu. Sai suka ɗau aya da ta zo a cikin suratu Yusuf, a suratul Kahfi, inda Allah ke cewa wa kalbuhum basidun zira'i bil wasid. Watan karen Ashabul Kahfi ya ɗora ƙafafuwansa na gaba a gaban ko bakin ƙofar kogon Kahfi. Wannan karen kamar yadda shi ainihin tafsirin Imam Suyuɗi ya kawo, karen Ashabul Kahfi ya nemi ya bi Ashabul Kahfi suka kore shi, ya ƙara neman suka kore shi, daga ƙarshe sai Allah ba shi iko ya magana kamar yadda kissa ta zo.
Na'am.
Ya ce shi yana son masu son Allah, saboda haka yake son ya bi su. Sarki Daƙyanus yana neman su don ya kashe, sun gudo ne don su tabbata da imanin su, suka je suka ɓoye a wannan kogo ɗin. Kaga kenan samun kare ya bi su daga baya ya samu yadda Allah, su ma suka samu yadda Allah. Ko malamai arabai suka ce shi wannan karen ma yana daga cikin karnuka 'yan aljanna. To duk wanda ya ga kare na bin sa, amma karen baya da niyyar cizo, to wannan yana nuna cewa nan gaba zai samu yadda Allah wani take.
Fassara ta biyu, kare wanda ya niyyar cizo ko yana haushi ko kuma ma ya ciza, kamar yadda wannan mai tambaya yake tambaya. Da ya mafarkin ga nan kare ya biyo ka, ya zo ya kama ma hannu ya cije ka. Sai mu ɗauko ƙissa ta Bal'amu ibn Ba'ura da ta zo a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Inda aka kawo ƙissa wannan bawan Allah, malami ne zamanin Annabi Musa mai ilimin gaske, Bal'amu ibn Ba'ura sunansa. Dan Imam Suyuti a cikin tafsirinsa wanda ya rubuta da shi da Imam Mahalli, ana kiran tafsirin tafsirin Suyuti.
Na'am.
To wannan tafsirin in ka duba za ka gani abinda shi wannan bawan Allah aka ba da tarihi a kansa shine yakan iya kallon allon Allah a al'arshi ya gyara karatunsa saboda iliminsa. Bal'amu ibn Ba'ura. To wannan bawan Allah sai suka ɗauko ƙissarsa su malamai na fassara mafarki, suka ce inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai watan shi Bal'amu Ba'ura mun misalta shi fa masalahu kamasal kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu zalika masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina fa su da ƙasa la'allahum tadhakkarun. Suka ɗauko wannan aya suka fassara ta, suka ce to Allah yana cewa mun misalta Bal'amu ibn Ba'ura yanda ka san kare. Inda za ka ɗauko shi ka rungume za ga yana lallogi yana fitar da harshe. Ha ha ha. Idan kuma da za ka aje shi ma haka zai, da ka ɗauke shi da ka bar shi duk haka zai.
Haka zai.
Wannan shine kwatankwacin wanda suke ƙaryatar da ayoyinmu, a ba su kuɗi don ƙin Allah su yi addu'a wadda ba hanyar gaskiya ba. Kamar yadda Bal'amu ibn Ba'ura aka ba shi kuɗi ya yi addu'a ga rundunar Annabi Musa aka ci ta da yaƙi. Sai suka ɗauko wannan ƙissa wannan bawan Allah da Allah ya tsine ma, Allah ya ce muka mai da shi kamar kare, ya fito da harshen sa yana lallogi kamar kare. In ka ɗauke shi haka zai, in ka bar shi haka zai. Sai suka ɗau wannan ƙissa suka ce to kare wanda wato mutumin da ya mafarkin kare ya cije shi. A taƙaice abin da ya faru da shi cutarwa ne ta wani gagarumin malami mai ilimi amma ba tsoron Allah. Zai mai sihiri kuma sihirin ma har ya riga ya fara aiki. Haka wannan wanda yake da wannan tambayar ya dage ya samu abubuwa na karya sihiri ya yi amfani da su. Kamar yadda muka sani, tun daga magunguna muna da su, in Allah ya sa ya ji za mu iya taimaka masa da shawarwari mu ba shi magungunan mu na karya sihiri, saboda mun yi researching a cikin shekara 26 akan mafarki, kuma ya zamanto shi mafarki dole in dai kana son ka fahimce shi dole sai ka yi nazari akan aljanu, me suke ci, me suke sha, rayuwarsu, a ina ake iya samun su, nau'i nawa ne. Kamar yadda in muka duba cikin Wiqayatul Insan min al-Jinni wa Shaitan na Wahid Abdulsalam Bali Al-Misri, za mu ga ya kawo nau'ukan su, bikin aure, bikin mutuwar su, har harkokin su gabaki ɗaya ya kawo. Hatta ma za a gani ma akwai su jinnin nasibi na suwa duk ya kawo kala kalan su, na ruwa, na tudu, da kuma tarihin su da sauransu, da ma yanda aka yi aka halicce su duk ya kawo. Kai suna cin abinci ko ba sa ci, me suke ci?
Duk an kawo.
Duk ya kawo a ciki. Sannan kuma ya kawo a cikin littafin sa Sarimul Battar fi Tafdil Saratul Ashrar, ya kawo kuma yanda za ka gane nau'ukan sihiri. Kaman sihirin junun, kaman sihiri wanda za a sa ka yi hauka, da sihirin tafriq na raba ƙauna tsakanin ma'aurata ko masoya da sauransu duk ya yi, da sihirin mara, da sihirin rashin lafiya da za a yi a tura ma iska kai ta rashin lafiya, a je asibiti a yi ta gwada. Shi yasa ma a cikin Wiqayatul Insan min al-Jinn wa Shaitan na Wahid Abdulsalam Bali Al-Misri, shafi na 68 zuwa 69, a 69 ɗin cewa yayi wa ajizi dibbul bashar an ilaji, dukkan cutar da ta gagari likitocin zamani aka je aka yi gwaji suka rasa gane kanta, sihiri ne, a daina shan wahala, iska aka haɗa mutum da ita. Kuma ya kawo alamomi 18 da za ka iya gane duk ga nan kana da sihiri ba sai ka sha wahala ba. To za mu ba shi shawara mu nuna mishi ga yanda zai yi. In ya ga yana son magungunan mu to alhamdulillahi za a ba shi, in kuma baya so dama tun duk wanda ya shekara 50 ko da kai ko ba kai zai rayu. Don haka shawara ce kawai za mu ba shi.
Haka yake.
Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya kamata mu mishi bayani.
To alhamdulillah malam, muna godiya. To ka ji mai mafarki, idan Allah ya sa ka saurara ka ji abin da malam ya ce. Wato dai ka tashi tsaye ka nemi kariya daga Allah kuma da manya-manyan malamai, ka nemi tabarruki a kansu. Su nuna maka magunguna kamar dai yadda malam ya faɗa muku yana da magunguna. Kamar kai idan Allah ya sa ka ji, to malam kamar yadda ya bayani yanzu dai a cikin wannan bayanin ya yi bayani ya ce akwai magunguna har ya nuna muku ma.
To duk abin da kake buƙata insha Allahu malam yana yi. Duk maganin da kake so na sammu ko na sihirin ko na jifa ko ma na mene ne, ko rashin lafiya kai ka ga an ƙi ci an ƙi cinyewa, to za ka iya bincike, muna ɗora lamba, za ka iya magana, za a haɗa ka da malam insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya, Allah ya ƙara basira.